Wani matashi ɗan jam'iyyar APC, Nafi'u Usman Bello Scorpion, wadda aka fi sani da Kwamanda Mai Zafi, ya fara tattaki a sanyin safiyar nan ta Asabar zuwa birnin tarayya Abuja domin ya yi kira ga tsohon ministan sadarwa, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, da ya zo ya tsaya takarar gwamnan jihar Gombe a shekara ta 2027. Ku biyo mu don jin yadda tattaunawarmu ta kasance da shi.
Kamar yadda na gaya maka ne, ba iya tafiyan garan gaɗin kaina ni kaɗai ba ne, tafiya ce ta al'umma. A matsayina na sakataren masu magana gidajen rediyo na jihar Gombe da TV, wadda al'umma duka su riga da sun sani, sunana Honorable Nafi Usman Bello Scorpion, wadda ni ne commander mai zafi na arewacin Najeriya, kuma ni ne National Youth Leader na ƙungiyar Arewa Youth and Elders Forum of Nigeria. Saboda haka, a matsayinmu na matasa, a matsayinmu na ƙananun 'yan siyasa, dole ne mu duba gobenmu saboda 'ya'yanmu da 'yan uwanmu, halin da al'umma suke ciki. Saboda haka muna buƙatar masu tausayi, masu tausayin al'umma, yadda za a magance ƙananun yara. Yanzu kana ganin masu hali ma ya suka ƙare. Karatu yanzu ya fi ƙarfin talaka, talaka ba zai iya ba. Kana son ka yi karatu, karatu ya fi ƙarfinka. Kana so ka ci abinci yanzu, duk zumuncin da yake tsakanin shinkafa da wake, wannan halin da muke ciki sai da aka raba shi. Za ka ga wake wannan ba zai iya ciwuwa ba. Kana so ka ci abinci ka ƙoshi, ba za ka iya ba. Akwai mazajen da suka gudu suka bar gidajensu saboda ba su da abin da za su ci. Ka ga mata ta tafi tana bara, ka ganta ba wai ta galabaita ba ne, ba miskiniya ba ce, amma halin yau ya kai ga mai ƙarfi ya dawo bara, mai ƙaramin sana'a ya lalace. Shugabanninmu ba su da tausayi. Saboda haka muna hange, muna tunani, Profesa Isa Ibrahim Pantami mutum ne wanda yake da tausayi, mutum ne wanda yake da imani. Muna kiransa da niyya da al'umma da talakawa da masu kuɗi da 'yan sarauta, duk wanda yake da dama da zai iya saka Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito mana takarar gwamna, ƙofa a buɗe ne. Bugu da ƙari, kada a ce mu matasa ba mu yi ba. Na tafi da shiri guda biyu. Idan Isa Ali Ibrahim Pantami bai amsa takarar gwamnan jihar Gombe ba, ina da takarda da muka rubuta wadda za mu shigar da shi kara Federal High Court Abuja. Ba zan dawo ba daga nan zuwa shekara ɗaya sai ya amsa kiran talakawan jihar Gombe. Idan ya amsa, za mu dawo kuma mu gaya wa al'umma, za su ji mu a kafafen sadarwa da kafafen yaɗa labarai insha Allah. Na farko, abin da muke babban buƙata shine al'umma su taya mu da addu'a. Al'umma su taya mu da addu'a, Allah ya kai mu lafiya. Tafiya ne wadda za mu yi ta akan mashin daga nan zuwa Abuja. Ba wai tafiya ne wadda za mu yi ta do or die ba, tafiya ne babu yin ta cikin sassafe, babu yin ta cikin dare saboda yanayin insecurity. Za mu kama tafiya yanzu babu gudu ba ɗaga hankali, kuma duk wani junction tafiya ce ba ta jamhuri ba. Daga nan duk wani junction, daga Welcome to Gombe zuwa Wuro Dole, zuwa mu je mu bara, zuwa ka je Alƙaleri, zuwa Bauchi, duk masu bibiyan mu kafan sada zumunta za su ji mu, za su gan mu. Duk wani junction in na je na tsaya, za mu yi hotuna, za mu yi bidiyo. Yanzu haka kamar yadda muka interview naku, al'umman jihar Bauchi suna sauraro na. Idan na je, in yamma ya min, zan kwana a Bauchi, zan yi interview da 'yan jaridu da gidajen rediyo. In Allah ya kai mu gobe da safe, zan sake ɗunguma zuwa Jos. In Allah ya mun dare yayi, zan kwana, washe gari zan kama zuwa Akwanga. In Allah ya min na ga yamma yayi, zan kwana, washe gari in kama hanya. Daga nan zuwa ranar Talata ko Laraba, insha Allah zan isa birnin tarayya Abuja. Sannan muna kira ga duk wani wanda yake da sai Malam Isa Ali Ibrahim Pantami mutum ne wanda yake jin kira, mutum ne wanda yake ganin mutuncin na gaba da shi. Al'umma, mu ci gaba da kira. Wallahi, wallahi ba za mu taɓa haɗa mulkin mai ilimi da mulkin wanda ba shi da ilimi ba. Saboda haka al'umma, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwata mu ba da gudumawa, taya mu da addu'a, taya ni da addu'a, taya mu da addu'a. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya da mu lafiya.